Barkanmu dai da dawowa a wannan bidiyo. Kun gani a nan a cikin Money Film mun tsaya a daidai wannan wuri kamar yadda kuka sani. In kun duba a nan ya ce mana thumbnail. Kun gani ya ce, "Does your thumbnail draw enough attention when it shows up next to the other video ranking for your target search terms?" Kun gani wannan yana tambayan mu cewa lalle lalle yana gwada mana cewa wannan thumbnail din yana da matukar amfani, sai mu yi thumbnail wadda zai jawo hankalin mutane ya ga cewa ya samu click through. Kun gani yanzu kamar yadda ya display, ga wannan na farko, ga na biyu, ga na uku, ga na hudu, ga kuma na tara. To wannan shine target namu din, sai mun tsaya mu yi thumbnail mai kyau wadda zai samu tsayawa a cikin waɗannan, wadda za mu iya samun click through kwarai da gaske. Don haka za mu tafi Canva mu je mu yi creating na wato thumbnail din. Sai mun tafi mu tafi Canva, sai na samu ku kenan a Canva. To barkanmu da zuwa. Kun gani dai yanzu gashi nan muna cikin Canva. To ko da wayan kake amfani ko da laptop duka ɗaya ne. Sai mu zo nan inda ya ce search ɗin nan, sai mu zo sai mu ce sai mu yi typing wato a YouTube thumbnail kamar wannan. Kun gani kenan, sai mu ce YouTube thumbnail. Zai kawo mu wato zai bude mana wato thumbnail wadda suke da shi. To kun gani anan suna da thumbnail template, suna da shi template wadda za mu iya wato mu yi customizing nashi yadda muke so, ba sai mun gina shi daga farko ba. Gashi nan suna da shi a nan kusan 13,971. Sannan kuma a nan ya ba mu dama idda za mu iya fara shi daga farko mu yi design yadda muke so. To ai ba aikin wahala muke so mu yi ba, za mu yi amfani da abubuwan da muke bukata. Don haka ga sunan kun gani a nan, waɗannan wanda sai mun biya kuɗi ne a cikinsu za ku gansu. Gashi ne ya nuna mana pro version, sai mun biya da kusan dala nake gani kamar 12 ne ko wani abu haka a wata. To kana da access da za ka iya amfani da shi gaba ɗaya. Sauran kuma za ku ga cewa ba su da wato kamar free ne za mu yi amfani da shi. To a nan sai mu zaɓi wadda muke so. Ina so yi amfani da wannan. Kun gani a nan ina son yi amfani da wannan free ne, sai in je sai yi clicking. Zan yi amfani da wannan kwarai da gaske. Idan muka yi clicking zai kai mu inda za mu yi customizing kamar yadda kuka sani. Gashi nan yana budewa, bari mu tsaya ya bude sai in dawo. Ok, gashi nan ya bude yanzu, kun gani yadda yake. To ina so in yi amfani da wannan, don haka abu na farko da zan je in yi shine zan canza background. Background din nake so in canza a nan yanzu misali. Kun gani gashi nan a nan, sai in canza background din, sai in zo sai in yi clicking a nan, sai in canza background color din da nake so, sai in zo nan in ce add a new color. Color din da nake so in sawa, sai in sa kalan da nake so in sa a nan. Kun gani ya fito min ja a nan yadda kuke gani haka. So bayan wannan shi ma a nan waɗannan rubutun zai zo sai in cire shi haka kamar yadda kuke gani, sai in cire waɗannan. Kun gani gashi ne yana fitowa kamar yadda nake so. To gashi nan dai kamar yadda kuke gani, zan yi increasing na size din saboda ina son in samu abin da nake so yau. Wato gashi nan kun gani, gashi akwai text a nan. Wannan text din zan yi amfani da shi. To a wannan farko abin da zan rubuta a nan, mu dora yana da matukar mahimmanci, sai mu sa wannan title namu na video namu din, sai mu ce wato a best a nan. Da farko zan sa best a nan a cikin wannan kenan. Abin da zan yi, sai in yi reducing na size nashi yadda nake so, sai in ɗauke shi daga nan in kawo shi wato a nan sama. Kun gani a nan haka zan ɗauke shi sai in kawo shi a nan sama. To kun gani dai kamar yadda yake a nan na sa. To sai a nan kuma zan sake duplicating nashi, zan ce copy. Wannan text ɗin ina so in sake amfani da shi, sai in ce paste. Kun gani ya kawo min shi a nan, abu dai mai sauƙi haka. To wannan text ɗin idan na yi clicking nashi a nan za mu iya canzawa, sai mu canza. Akwai text da nake bukata in yi amfani da shi, wani wana ake ce mishi kamar Anton haka, shi nake so in yi amfani da shi a nan. Ok, gashi nan, sai in canza shi ya dawo, kun gani Anton. Wannan ma haka zan in canja shi kamar yadda kuke gani ya dawo wato Anton. Ya dawo wato abin da nake so. Apply changes. Kun gani gashi nan, wannan ya zama ya yi apply, wannan shi ma ya yi apply, wannan shi ma ya yi apply. So gashi nan wannan shi ma ya yi apply. So a nan zan zo sai in ɗauki wannan haka. Wannan ina so in copy shi, zan yi amfani da shi, sai in je in yi copy, sai in zo in ce paste.
Idan na yi copy nashi, na yi pasting nashi, kun gani gashi ne ya yi duplicating mana shi. So sai in dawo da shi a nan sama. Idan na dawo da shi a nan sama, wannan zan dawo da shi ƙasa. Sai in zo sai in canza wannan text ɗin, tunda text namu abin nan ne. Sai in zo in ce base website, base website. Kun gani, a nan zan zo in ce base website builder kamar yadda kuke gani. Sai in ce builder, sai in rubuta abin nan a nan, sai in ce base website builder a nan, sai in miƙar da shi saboda text ɗin ya yi straight haka kamar yadda kuke gani. Gashi nan, sai mu yi straight nashi haka, text ɗin ya yi straight. To sai in zo sai in rage shi a nan ya kai abin da nake buƙata. Kun gani a nan, base website builder, gashi nan, na sa shi a nan. To sai in ɗauki wannan text ɗin kuma wannan background ɗin ina so in canza shi, sai in yi clicking nashi in canza background ɗin. Ina so a background ɗin ya zama baƙi, sai in canza. Kun gani ya zama baƙi. Sai in dawo da shi nan daidai nan haka. Kun gani, sai in sake matsar da wannan a nan haka saboda ina ɗan son samu space. Sai in matsar da shi a nan da sai in dawo da wannan shi ma a nan haka. To tunda kun gani gashi na yi clicking, amma a text namu baya fitowa. To abin da za mu yi a nan shi ɗin ne, za mu duba wani abin da za mu yi a nan. Ok, so kun gani kamar a text ɗin baya buɗewa. To don haka sai mu je mu yi clicking nashi, sai mu zo nan mu ce position. Idan muka ce position, kun gani, sai mu ce a nan a sama gashi nan ya ce mana a backward, sai mu ce backward. Kun gani, as soon as mun clicking backward ya zama ya koma baya, wannan text ɗin kuma ya dawo gaba haka. Sai mu yi straighten nashi, gashi nan yadda kuke gani haka. To ok, to yanzu dai kun gani gashi nan na sa kamar yadda yake a nan. To a nan kun gani muna da best free website. So ya rage mana a wato mu yi kawo wani. To amma wannan ɗin ina so in canza wannan text ɗin haka, ina so in canza shi ya zama wani kala. So kamar yellow haka, akwai text da na so in canza shi wannan. Alright, to kun gani gashi nan ya canza text na wato namu a nan. So a nan ya rage mana mu yi wato creating ɗayan wato sauran sunayen. So mu zo nan sai mu ce paste. Kun gani gashi nan, sai in dawo da shi ƙasa haka. To a nan abin da zan sa, sai in sa builder. Kun gani, builder. Alright, gashi nan, sai in miƙar da shi haka ya kawo nan. Wannan sai in dawo da shi ƙasa, wannan sai in dawo da shi nan. Kun gani haka, sai in dawo da shi nan, sai in ƙara shi. Ina so ya zama babba haka, kamar 100 da wani abu haka. Ok, 100 da wani abu haka. Sai in miƙar da nan saboda shi ne target abin nan namu wata da zan yi amfani da shi. Sai in kara shi shi ma haka. Ok, ga shi nan da yadda kuke gani. Sai in miƙar da wannan wuri haka. Idan na miƙar da shi, kun gani ya buɗe. Gashi nan ya zama, gashi nan builder ɗin ya zama yana da girma. To a nan sai in ɗaga wannan haka sama, in maida shi ƙanƙani wadda za mu samu breathing space haka. Gashi nan wannan shi ma sai in sake ɗaukan shi, shi ma in matsa da shi haka kaɗan. Sai in ɗauki wannan in dawo da shi haka yadda kuke gani. Gashi nan dai cikin sauƙi haka za mu yi shi. Kun gani gashi nan ba wani wahala za mu shiga cikin shi a nan. Nan shi ma babu wani wahala. Alright, so sai mu ɗauki wannan mu dawo da shi nan. Kun gani, so sai mu zo nan sai mu canza wannan, sai mu ce a software. Kun gani, sai mu rubuta software kamar haka. Idan muka rubuta software kamar haka, za ku gani ya cika wurin. Sai mu ɗan ƙara shi shi ma haka kaɗan, kamar yadda kuke gani. Sai mu ɗan ƙara shi. Kun gani, gashi nan mun ƙara shi haka yadda kuke gani. To wannan background ɗin ma zan je in canza shi. Ina so ya zama wato wannan ɗin zan canza shi. Wannan background ɗin zan canza shi. Sai in je sai in canza background ɗin kamar yadda kake gani haka.
Ga idan na yi clicking wannan, ya dawo da text ɗin. Idan na yi clicking ɗayan kuma zai dawo da wato abin nan. So sai mu ce zan je in changing na background ɗin kamar yadda kuke gani. Ina so ya zama a baƙi. Wannan text ɗin kuma ina so, kun gani a nan baya showing, amma idan muka yi clicking nashi yanzu haka, tunda is click, sai mu zo sai mu ce mu duba position nashi, sai mu ce forward. Kun gani ya dawo da shi gaba. Sai mu je mu canza wato kala nashi ya zama fari. Kun gani gashi nan is fine, ya zama fari, ya fito a nan. Kun gani ya fito kalkal yadda muke bukata. Base free website builder software. Kun gani gashi nan. A nan akwai wani abin nan da nake so in sa haka. Akwai wani Elementor wanda nake so in sa, na riga na yi uploading nashi, zan sa shi a nan. Kun gani, sai in zo sai in buɗe shi haka, in sa shi, sai in rage shi haka daidai da abin da nake so in sa shi. Kun gani, sai gashi nan na zo sai na sa shi haka a daidai nan wuri, sai in sake a expanding nashi. Kun gani gashi nan na kawo shi daidai nan wurin. Kun gani, magana ya ƙare. Yanzu mun riga mun gina wato abin nan namu, wato a thumbnail namu kenan. Kun gani kamar haka. To wannan thumbnail ɗin, kun gani ga sunan wato video title namu ɗin yana nan kamar yadda kuke gani.